Kai tsaye ya wuce saman. Yana shigowa Bilkisu na fitowa daga ɗakinta, ɗauke da tire ɗin abincin da Amal ɗin ta kasa ci. Tana ganinsa ta yi ƙasa da kai cikin damuwa da tsoron rashin abin yi da Amal ɗin. Yanayinta ya sa shi kallon ƙofar ɗakin Amal ɗin, inda ya jiyo kukanta na fitowa a hankali. Ƙofar bedroom ɗin ya nufa, Bilkisu kuma ta yi saurin yin ƙasa. Kwance take a ƙasa, daga ita sai towel ɗin wankanta. Fuskarta ta yi jajir tana dafe da cikinta. Mamaki ya sa shi ƙarasowa yana kallon ta. Yanayinta ya sa shi ɗaukar ta gabaki ɗaya ya ɗora a kan gado. Yana taya ta dafa towel ɗinta da ba zai so ya kunce ba shi ma, don ba zai iya gani ba. Kuka take yi sosai a hankali tana dafa cikinta. Wayarsa ya fidda ya kira maminsa da bai daɗe da gama waya da ita ba. Tana ɗauka ya tambaye ta yanayin na Amal. Damuwa ta shiga ta masa bayani hakan take yi daman, a kira dakta kawai. Kashe wayar yayi yana kallon agogon hannunsa, saboda tafiyar da zai yi nan da awanni 3 shi ma. Yanayinta ya kalla ya ji zuciyarsa na nauyi da yanayin nata. Al'amin ya kira ya ce a turo masa likita mace yanzu a idon Neras. Yana kashe wayar ya kalli fuskarta da ta yi ja. Ya ɗago ta a hankali tare da shigar da ita jikinsa ya rungume. Kasa ƙwace kanta ta yi ita ma saboda ba da lafiya ne bare ƙarfi, don haka ta samu ta ɗan dafa towel ɗinta, shi ma ya taya ta dafewar. Cikin ƙaguwa yake ta duba agogonsa a kan zuwan likitan, amma har lokacin shiru. Zafi kansa ke neman ɗauka da rashin zuwan likitan, da kuma jikin nata. Ga tafiyarsa dole ce, amma ba zai iya tafiya ya bar ta a gidan ba ita kaɗai. Al'amin ya sake kira yana ɗauka ya ce, "Ka sake siyan tiket ɗaya da sunanta." "Ok sir." Yana kashe wayar ya janye ta jikinsa a hankali tare da miƙewa tsaye. Ya fito ya turo Bilkisu ta shirya ta kawai. Time yake kallo bayan sakan saboda hankalinsa da ya rabu biyu. Doguwar jallabiya Bilkisu ta sako mata da tunanin asibiti za a tafi da Amal ɗin. Ana gama shirya ta handbag ɗinta kawai aka ɗaukar mata. Ya ɗauko ta da kansa suka fito Bilkisu na sauke kai ƙasa. Su Malam Rabi'u na hango fitowarsa da ita a jikinsa, sauke kan suka yi sai da ya shiga motar. Yana shiga Malam Rabi'u ya shigo ya tada kai tsaye airport suka wuce, inda Al'amin ke jiran su. Suna isa a can ta ga wani likitan gaggawa ya mata allurai. Take bacci ya ɗauke ta a jikinsa ba tare da ta sani ba, har suka ɗaga zuwa Port Harcourt. Har suka isa bacci take yi sosai. Sai da suka isa ta farka a hankali jikinta babu ƙwari. Sai a lokacin ta san tare da wa take. Tashi ta yi daga jikinsa tana ɗan ɓata fuska. Sai dai ba za ta iya magana ba. Ganin akwai mutane manya a inda suke ɗin ya sa ta yin shiru har suka fito jirgin. Suna shiga mota ta ce a maida ta gida. Bai kula ta ba ya ce wa Al'amin su tafi kawai ana jiransa ba ya son ɓata lokaci. Kai tsaye gurin da zai yi meeting ɗinsa Al'amin ya fara ajiye sa da direba, kafin ita ya wuce da ita masaukinsu, kafin Aƙil Asad ɗin ya zo daga baya. Already an yi reserving lafiyayyen ɗaki da sunan Aƙil Asad ɗin tun jiya. Don haka suna isa ID card ɗinta da aka yi amfani da shi airport da shi Al'amin ya yi amfani. Aka isar da ita ɗakin Aƙil Asad ɗin da ke sama gabaki ɗaya. Sosai take cikin wani irin hali da kuka. Period ɗinta da yake zuba sosai shi ya sa ta isa ɗakin kai tsaye, tare da Al'amin da ma'aikatan gurin da ke janye da ƙaramar luggage ɗin Aƙil, wacce take tunanin kayanta a ciki. Don haka suna isa ɗakin aka buɗe mata tare da shigar da ƙaramar luggage ɗin Al'amin ya yi mata. Ya yi mata fatan hutawa lafiya ya juya. Toilet ta ƙarasa kai tsaye tana takawa a hankali, saboda duk motsinta azabar mararta da take kamar a ƙulle take ji. Babban toilet ɗin da yake a tsare ta shiga ta fara zare kayan jikinta. Tana gamawa ta shiga ruwan zafi wanda ke ɗan sanyaya mata wani lokacin. Tana shiga ta rufe idanuwanta hawaye na gangarowa daga cikin idanuwan. Jikinta na ɗan rawa saboda azaba. Ta jima a ciki kafin ta yi wanka da product na kayan wankan da yake amfani da su. Da ƙyar a durƙushe ta gama wankan ta ɗauro ƙatuwar towel ɗin da suka jera. Ta fito a daddafe. Tana fitowa ta silale ƙasa tana tsananta hawayenta. Mominta take nema, saboda wannan shi ne karo na farko da ta shiga hali na ciwonta, amma babu Momi. Babu ko Siddi ko Anty Farida a tare da ita.
Koyaushe idan hakan ya taho suna tare da ita, suna kulawa da ita, tare da yawon asibiti da ita. Yau babu kowa a tare da ita, ga azaba tana ji kamar ranta zai bar ta. Kuka take yi sosai ba tare da ta san tana yi ba. Ga shi daman ba wani zuba take yi sosai ba, azabar ce take da yawa kawai. Kukanta yana sake tsananta ne tare da ciwon nata. Rawa jikinta yake yi sosai, ta fara wani irin numfashi da juye-juye. A can cikin rashin ɓata lokacinsa, ya gana sama-sama da su, yana ɗan kallon time a agogon hannunsa. Bai fi awa 1.5 ya gama ba ya fito. Kai tsaye ya shiga motar da aka tanadar masa don hidimar garin tare da Al'amin suka bar gurin. Tun kafin su isa ya sa aka kira masa likitan da za ta duba masa ita. Don haka ko da suka isa likitar na wajen. Don haka suka wuce kai tsaye ɗakin. Shi ne ya fara amfani da card na ɗakin ya buɗe ya shiga. Kwance take a ƙasa tana numfashi da ƙyar, dukkanin jikinta na karkarwa kamar za ta shuɗe. Kai tsaye ya yo kanta ya tallabo ta gabaki ɗaya jikinsa. Yana kallon fuskarta da ta yi ja, cikin damuwa ya kira sunanta. A hankali yana nufar makeken gadon da ke ɗakin. Ya shimfiɗar da ita, ya ja duvet ya rufe mata jikinta. Ya buɗe wa likitar ƙofa ta shigo. Kai tsaye inda take suka nufa, ya tsaya yana kallon fuskarta da ke hawayen. Ba ta hayyacinta. Idanuwanta a rufe. Temperature ɗinta daktan ta fara dubawa kafin ta ji pulse nata. Ta tambaye sa yana ɗan tunanin abin da yake damun nata. Ba don ya tabbatar da shi ɗin ne ba, a ɗan natse ya ce, "Ina ga monthly pains ne na period, I think." Dawo da kallonta kan Amal ɗin ta yi cike da mamaki tana miƙewa tsaye. Ta buɗe jakarta da ta zo da ita ta fidda allurar pain reliever ta yi mata, tana cewa, "Amma sir, bai kamata a ce tana samun pain haka sosai ba da wahala, tunda tana da aure. Mostly masu fama da wannan matsalar duk wata da sun yi aure ko kuma suka yi having first sex ɗinsu zuwa na uku ko na biyar haka, marar na sakewa, ciwon zai fara dainawa a hankali shi kenan. Wasu ma idan ba su daina ba suna haihuwar fari ko kuma samun miscarriage suna dainawa." Komawa ya kan couch ya zauna tare da ɗora ƙafa ɗaya kan ɗaya, yana sauraron ta, idanuwansa a kan matarsa da ke kwance kamar babu rai a jikinta. Drip ta saka aka kawo daga asibitinta aka ɗaura wa Amal ɗin, saboda ƙarfinta da ta rasa gabaki ɗaya, don ta yi matuƙar azabtuwa. Ana ɗaura mata drip ɗin bacci mai ƙarfi ya ɗauke ta a jikinsa kwance, ya rungume ta da hannunsa ɗaya cikin kulawa, saboda lokacin da suke ƙoƙarin neman jijiyarta da za a saka cannula, sai cakuɗa ta suke yi. Duk da lallaɓawa suke yi amma gani yake yi kamar suna yamutsa ta da yawa. Don haka ya taso a hankali ya zauna tare da janyo ta jikinsa. Ya kwantar ya miƙa masa hannun nata da kansa. Suka sake lallaɓawa aka saka mata aka ɗaura mata drip ɗin. Magani da su tarin always dakta ɗin ta kawo da kanta. Bayan ta tafi ta dawo ta kuma nuna masa yadda zai cire mata idan ruwan ya ƙare ta fice. Al'amin ya bi ta ya yi settling bills da payment ɗin don babbar likita ce sosai. Lokaci mai tsayi ta ɗauka tana barci har ruwan ya ƙare. Ya zare mata ya gyara mata kwanciya tare da rufe ta da kyau. Ya yi sallah tare da kashe wayoyinsa. Bayan ya kira ummansa sai Mufida. Ba ta farka ba sai bayan sallar magariba. Shi ma ciwon ne ya ɗan sake tada ita. Idanuwanta ta buɗe a hankali, ba su suka sauka a ko'ina ba sai a kan kyakkyawar fuskarsa da ta yi haske. Yana zaune kan sofa cikin riga baƙa. Mai da idanuwanta ta yi a hankali ta rufe tana gangaro da hawayen kewar su mominta. Yana wayar idanuwansa suka sauka kan fuskarta da hawaye ke gangarowa. Ya fahimci ta farka. A natse ya sallama da wanda yake wayar da shi ya kashe, tare da ajiyewa gefensa ya miƙe tsaye, tare da nufar gadon a hankali ya tsaya a kanta. Ya sake kallon fuskarta ya ga yadda hawayen ke gangarowa. Ya zare hannunsa daga aljihunsa. Ya zauna bakin gadon a hankali tare da kai hannu a wuyanta. Ya shafa, ya ji zafin jikinta ya fara dawowa. Hannuwansa ya zura cikin duvet ɗin ya ciro ta daga cikin rufar gabaki ɗaya. Jikinta ya saki, ba ta iya ko wani dogon motsi. Tana ji tana gani kanta a jikinsa kwance amma ba ta iya motsawa.
Sai hawayenta da suka tsananta gudu, saboda gida da take so. Hawayen nata yake kalla yana jin wani iri, saboda bai saba ganin matarsa na hawaye haka a gabansa ba, idan ma har tana yi ɗin. Ɗago ta yayi yana sake kallon fuskarta da kyau yana jin tausayinta. Towel ɗinta ya sake riƙe mata ya sauko da ita daga kan gadon. Tana jin sa ya raka ta har cikin toilet. Ya saka mata Maclean a brush ya miƙa mata. Yana mata wani kallo a hankali ya ce, "Ko ni ne zan yi miki brush ɗin?" Hawaye ta sake gangarowa da su tana janye jikinta daga nasa a hankali, don ba ta da ƙarfi ko nuna ɓacin rai bare fushi. Fuskarta ya kamo a hankali ya ce, "Za ki iya ne?" Sake janye kanta ta yi tana dafa bango, a hankali ta kai hannunta da ke rawa ta karɓi brush ɗin ta juya masa baya tana dafa mirror. Numfashi ya sauke a hankali kafin ya juya ya bar toilet ɗin. Da ƙyar hannuwanta na rawa ta yi brush ta sake wankan ruwan zafi ta fito. Da ƙyar take iya ɗaga ƙafa jiri na ɗibar ta take ƙarasowa. Ɗauko ta ya yi ya kawo kan kujera ya ajiye tare da miƙa mata cup na black tea mai zafi sosai. Kasa karɓa ta yi saboda hannunta da ke rawa. Idanuwanta na sake cikowa da hawaye. Da kansa ya gyara zama a gefenta ya rinƙa ba ta tea ɗin tana sha saboda ba ta da zaɓi. Kuma tea mai zafi yana taimaka mata ga yunwa da rashin ƙwarin jiki. Ta sha tea ɗin sosai, tana gamawa da ƙyar ta sha maganin da ya ba ta. Sai dai tun kafin ta gama jikinta ya sake ɗaukar zafi sosai, wanda ya sa shi jin duk kansa na kuncewa da damuwa. Maida ta yi ya kwantar a gadon ya rufe saboda rawar da jikinta ke yi sosai. Sallar isha'i ya yi ya sake tambayar likita ko akwai wani abin da za a kuma yi mata ɗin. Ta ce gaskiya babu, in dai ba maganin yake so ya yi mata yawa ba. Ƙarfe 11 jikin nata ya yi tsanani. Ya rungume ta jikinsa yana jin zafin jikinta na ratsa jikinsa. Yana shigarsa ta cikin silk ɗin kayan da ke jikinsa. Kuka take yi masa sosai tana kiran sunan mominta. Tana lafe a jikinsa. Gabaki ɗaya ta gama fita hayyacinta. Hankalinsa tashi ya yi sosai ya sake shigar da ita jikinsa. Shi kansa rufe idanuwansa da suke a buɗe yana haɗa fuskarsa da tata. Ya ɗora hannunsa kan mararta. A tare suka sauke numfashi mai ɗumi. Ita kuma wani irin sautin kuka mara ƙarfi. Numfashinta yake shaƙa da nasa numfashin. Yana sauke mata ɗumin nasa a fuskarta. Har lokacin hannunsa na ɗan shafa mararta a hankali idanuwansa a rufe. Sunan mominta take kira a hankali tana tsiyayar hawaye. Shi kuma yana sake shafa mata marar tare da ɗan dannawa a hankali. Numfashin junansu na sauka kan fuskar juna. Ta fara jin relief. Tun tana kiran sunan Momi har barci ya ɗauke ta. A hankali ta ƙarasa sakewa cikin jikinsa. Ajiyar zuciya mai sanyi ya sauke tare da gyara mata kwanciya a jikin nasa. Yana rufe idanuwansa saboda numfashinta mai ɗumi da ke sauka cikin wuyansa. Tana sakar masa zazzaɓin tsakar daren shi ma. Bacci take yi mai tattare da gajiya da mutuwar jiki. Tsakar dare ma sai da ta farka da sabuwar rigimar kuka da faɗar ya kai ta gida. Da ƙyar ya bi ta, ya yi ta shafa yana matsewa jikinsa, ta koma bacci. Asubar farin ma sai da ta kuma farkawa. A haka ya lallaɓa ya yi sallar asuba ya dawo wurinta. Yana hawowa gadon ya ji zufa ya feso mata ta ko'ina, alamar dai sai a lokacin zazzaɓin ya sauka. Ajiyar zuciya ya yi mai ɗumi kafin ya hau gadon ya sake janyo ta jikinsa. Yana kallon rigar jikinta. Yana tunanin yadda zai cire mata ita saboda zufar da take fesowa. Hannunsa ya kai a hankali ya warware ɗaurin rigar wacce yana warwarewa ta buɗe daga saman ƙirjinta. Rufe idanuwansa ya yi yana sake hana kansa kallon fuskarta da ke nuna galabaitar kwana biyu. Maminsa ta san haka take wahala, shi ne aka tsaya tsawon lokaci haka ba a je ta ga likitan ba, sai yanzu daga baya. Wani numfashi ta sake sauke masa a wuya. A hankali cikin bacci tana ɗan ƙanƙame sa ba tare da ta sani ba. Ya salam, ya faɗa a hankali cikin ransa, saboda kansa da ke ɗaukar ɗumi. Al'amin har ƙarfe 10 mai gidan nasa bai fito ba. Ga shi 11:30 za su ga mutanen da za su gani.
Don haka ya rinƙa kiransa amma sam wayar a kashe take ba ta shiga. Ganin hakan sai ya dawo da haɗuwar tasu a nan hotel ɗin. Cikin sa'a suka amince ɗin, babu nuna damuwa. Saboda sanar da su da Al'amin ya yi, matar Aƙil Asad ɗin ce ba lafiya sosai ko da suka zo. Ƙarfe 10 da mintuna 9 ya farka a hankali, tare da buɗe idanuwansa yana kallon fuskarta da ke haɗe da tasa. Ita ma lokacin ta farka, ta buɗe idanuwanta a hankali suka sauka kan nasa da ya zuba mata. Janye nata idanuwan ta yi a hankali tana ɗan matse fuska, saboda tashi da sauƙinta. Janye jikinta take ƙoƙarin yi ya sake matse ta jikinsa. A hankali da hannunsa da ke zagaye da ita yana yi wa fuskarta zuwa wuyanta wani kallo, har lokacin ya kai bakinsa kunnenta. Sai da ya sakar mata wani numfashi mai ɗumi kafin ƙasa-ƙasa ya ce, "Kina janyewa na ga abin da aka hana ki nuna wa kowa. Ke ce da laifin abin da ɗan Mami zai yi wa rigimammiyar 'yarta." Ƙanƙame sa ta yi ba tare da ta shirya ba tana rintse idanuwanta, saboda sai a lokacin ta ankara da babu komai a jikin nata. Tana tashi fararen ƙirjinta da suke tsaye ƙyam zai fara gani. Wasu hawayen takaici ne suka gangaro mata. Tana sake ƙanƙame sa tana hana sa ɗagowar da yake son yi, saboda kada ya gane mata jiki. Kuka mara sauti ta fara, saboda tun farko ba ta san abin da ya raba ta da rigar jikinta ba. Ya riga ya ganta ma ƙila. Kuka mara sauti take yi, jin zafin haɗuwar jikin nasa da nata, amma ba za ta iya barin ya ganta ba ko yaya ne. Rigarsa ya saka hannu ɗaya ya fara ɓalle maɓallanta, yana yi wa Amal ɗin wani kallon da ya sa ta sake shiga tashin hankali da firgici da mamaki. Yana gama ɓalle maɓallan, ya zare a hankali take murɗeɗen lafiyayyen jikinsa ya bayyana. To masu saurare.